Ganin yadda ruwan kogi yake yi wa al'ummar yankin Yobe ta Arewa barazana, musamman ma yankin nan na ƙaramar hukumar Bade, inda yake ɗagawa magidanta hankula duba da yadda yake shigowa wasu ƙauyuka har da cikin gari. Ga dai wasu magidanta yadda suke cewa.
Ruwa dai mu dai sama da shekara 50 ba mu taɓa gani ruwa ya yi irin wannan cin ba. Gashi ya ce wanda yake in ya zo shi bakin sa ya tsaya bakin bayan gidajenmu. To yanzu gashi na har bakin katanga ɗaki na, a jikin ɗaki na ma akwai ruwa yanzu haka. Akwai tsofi wanda yake ne sun girma, mun yi fira da su a nan cikin Katu. Suka ce su sama da shekara 60 ba su taɓa ganin ruwa ya zo irin wannan ba, yayi wannan mummuna. Akwai gidajen da suka rusau ma a can tsallake a Katu nan. Mu ma yanzu haka da za mu je ka gani, gashi nan a jikin ƙofar ɗaki na.
A tsaban iyayenmu, shekara 78 da ta wuce an taɓa ce mana ruwan ya wuce nan. To bana kuma Allah ya kawo mana shi. Saboda haka hukuma ta gaggawar dala kawo mana ɗauki. Da yanzu haka yau masallacinmu ba zai shigo ba. Yan sallar Juma'a, masallacin Juma'a.
A nasu ɓangaren, wasu wanda ruwan yake musu barazana, yake hana su bacci, suna kwana da idon su buɗe, sun yi ƙarin haske.
Amma tun da Allah ya taimake mu ruwan saman ya yi sauƙi, wannan ɗin dai gashi dai ba ma bacci. Ko da yaushe kana tsoro kar ya kada kwance ga kunnen ka ko idonka.
Wannan anguwa ga yadda ruwan kogi ya zo, kuma ruwan yana yin barazana ga kusan rayuwar mutane ma, tunda ya bar layi har yana neman shiga gidaje, kuma ya shiga ma. Ya gida sama da 100 ya mamaye ruwan nan yauwa, wanda ba mafita, inda ma za a taka a shiga a fita ma babu, kamar yadda kake gani gashi wani to ba shi da wannan buhun ma.
Mun ji ta bakin shugaban ƙaramar hukuma na riƙo, Alhaji Adamu Dagona, ya jajantawa wanda wannan ibtila'i na ruwa ya shafa a ƙaramar hukumar Bade.
Na farko, kafin dai in yi kira ga al'ummarmu na mutanen Bade su yi haƙuri da jarrabawa da Allah.